الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
To ba za ku samu sakamakon alherin duk da kuka yi ba, wanda huwa aljannatu shine aljanna, hatta tunfiqu, har sai dai kun ciyar, ai sai kun yi sadaka daga cikin abin da kuke so, min amwalikum, daga dukiyar ku.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Alim, duk abin da kuka ciyar ko yaya yake, to Allah ya san shi, masani ne, kuma zai saka a kansa.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Nazalar taura. Wannan aya ta sauka ne yayin da Yahuda suka ce innaka, suka ce da manzo Allah, kai dai ta zumu kana riya annaka ala millati Ibrahim, kai kana kan addinin wato Annabi Ibrahim. To wa kana la ya'kulu luhumal ibli, shi kuma Annabi Ibrahim ya zo baya cin naman wato raƙumi, wa Albani hada kuma wato nonon ta. To shikenan sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce kullu da'ami, dukkan abinci, kana hillan, ya zama halal ne libani Isra'ila, ga bani Isra'ila, illa ma harama Isra'ilu, sai dai abin da shi Yakubu ya hana, ya haramta, ala nafsihi, bisa kansa, wa huwa al-iblu, shine raƙumi. Lamma hasala lahu irqun nasa, yayin da cutar nan ta irqun nasa ta same shi, wato fa nazara, sai bakance in shufiya, in aka warkar da shi, to la ya akulu, la ya akulu, ba zai kuma cin ta ba. To fa hurima alaihi, sai aka haramta shi gare shi. To dukkan wato dukkan wani abinci, wato dukkan abinci ya zama halal ne gare shi, sai dai abin da ya haramta wa kansa. To mun qabla an tunazzala taura, tun kafin ma a saukar da taura, to a taura. Wa zalika, wannan ko ba da Ibrahim, bayan Annabi Ibrahim kenan. Walam takun ala ahadihi haramun, wato bata kasance haram ba ala ahadihi, bisa zamanin sa, kamar za mu kamar yadda suka riya.
قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Kullahum, ka gaya musu, ku ce ku zo da attaurar ku karanta ta, don ta bayyana, wato ta bayanin gaskiya, wato abin da kuka faɗa, in kuntum sadiqina, idan kun zama masu gaskiya fihi, a cikin sa. To fa buhitu, shikenan sai kuma suka ji kunya, aka karyata su. Walam ya tubiha, ba su zo da ita attaurar ba. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce:
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya kagi ƙarya ya dangana ta ga Allah min ba da zalika, bayan wannan, bayan wato bayyana hujja, bi anna tahrima, cewa wannan haramcin inna ma kana min jihati Yaqub, kada dai daga jihar annabi Yaqub ne, la ala ahadi Ibrahim, ba kuma zamanin Annabi Ibrahim ba. To duk wanda ya kagi ƙarya ya dangana ta ga Allah, to fa ulaika humuz zalimun, wannan su ne azzalimai wanda suka tsallake wato gaskiya suka tafi zuwa ga batili.
قل صدق الله.
Ka ce musu Allah ya gaskiya fi haza, cikin wannan, ka jami'i ma akhbara bi, kamar dukkan abin da ya ba da labari da shi.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
Ibrahim hanifa, ku bi millati Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, allati ana alaiha, wacce ni nake kanta, hanifan, ai ma'ilan, mai karkata, an kulli dinin, gaban kowane addini, illa Islam, zuwa ga addinin musulunci.
وما كان من المشركين.
Mushriki, shi bai tabbata daga cikin masu rage wa kansu lada ba. Wannan kuma wannan zara ta sauka lamma qalu, yayin da suka ce qiblatuna, alqiblan mu, qabla qiblatikum, ai an yi ta ne kafin alqiblar ku, wato qiblar su ta Baitul Maqdis, wato kafin wato ayi wato alqiblar Ka'aba. To sai suna faɗa haka, sai Allah ya ce me?
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Wudi'a lin-nasi alamin. To shikenan sai Allah ya ƙaryata su, ya ce farkon ɗaki da aka ajiye a ƙasa aka gina, mutu abadan, wato wanda ake bauta a wajensa, linnasi, ga mutane, fil arda, a doron ƙasa, to lallazi bi bakkata, lallazi bi bakkata, wanda yake a Bakka, eh bilba'i ba lugatu, luga ce fi Makka, a Makka ana cewa Bakkatu, ana cewa Makkatu. Sun miyar da zalika, an ambace ta da wato da Bakkatu, wato an ambace ta da haka ne da an hadin cewa ita ta bukku a anakal jababirati, tana dandake wato wuyayen jababirawa masu tsaurin kai, ai ta dukkuha, tana dandake ta.
To banahul mala'ikatu, mala'iku ne suka gina wannan ɗakin Ka'aba qabla halqi Adam, tun kan ma a halicci annabi Adam. Wa wudi ba'dahu al-aqsa, bayan wato an gina ɗakin Ka'aba shine kuma aka gina wato masallacin Baitul Aqsa. Wa bainahuma 40 sanatan, wato tsakanin ginin Ka'aba da ginin Baitul Maqdis shekara 40, wato shekara 40, Ka'aba ta riga shi da shekara 40, kama fi hadisi sahihaini, kamar yadda ya zo a cikin Buhari da Muslim. Wa fi hadisin, ya zo a cikin da hadisi annahu, cewa dai lamarin da sha'anin awwalu ma zahara ala wajhil ardi, farkon abin da ya bayyana akan doron ƙasa, inda khalqis samawati, wato yayin halittar samai wal ardi ƙasai, zubdatun, wata wato kumfa ce bai za a fara, faduhiyatil ardu, sai aka shimfiɗa ƙasa kuma min tata a ƙarƙashin da. To shine Allah ya ce farkon ɗakin da aka gina, wato ake yin bauta, ake fuskanta sa a yi bauta, to a Maka yake. Mubarakan, ai halin hali wuri wato abin yi wa albarka, ai za barakatin, na abucin albarka ne wannan ɗakin, hudun kuma da shari'a lil alamina, ga talikai, li'annahu dan cewa shi ɗakin Ka'aba qabla qiblatihim, wato li'annahu qiblatuhum ko, saboda shi alqiblarsu ne, kuma wato ya riga tasu alqibla, ba yadda kamar suke da'awa ba, suke cewa alqiblarsu ta riga wato alqiblar musulmi.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Akwai ayoyi bayyinatun, wato mabayyana, wato min ha daga cikin ta maqam Ibrahim, akwai maqam Ibrahim, ay alhajarul ladzi qama alaihi inda bina'il baiti, dutsen da ya tsaya wato a kansa yayin da yake gina wato ɗakin Ka'aba. Fa asara qadamahu wato fihi, sai wato digadigansa suka yi wato alama akan dutsen. Wa baqiya, kuma ya saura a haka ilal ana, har yanzu a haka yake, ma ta dawulul zaman, tare da tsawon zamani, wata dawulul aidi, wato da kai kawan hannaye a kansa, hannun wannan ya je, hannun wannan ya je, to duk da haka bai canja ba. Wato shine shi wata dawulul aidi alaihi. Wa minha, wato yana daga cikin ta dai wato tad'iful hasanati, wato rubanya wato kyawawan aiki fihi a haramin. Wato a rubanya aiki yana daga cikin abin da Allah yake banci haramin da shi, da aikin da kai na alheri to Allah zai rubanya maka shi. Wa anna daira, cewa tsuntsu la ya aluhu, baya hawa saman daki. Duk sanda wato tsuntsu ya taho, in ya zo ɗakin Ka'aba to sai dai ya kauce, amma ba zai zo ta kan ɗakin Ka'aba ya haura ba.
ومن دخله كان آمنا.
Duk wanda ya shige shi, ya shiga wannan haramin, kana amin, ya zama amintacce. La ya ta'arradu lahu, la ya ta'arradu lahu, ba za a bijira gare shi ba bi katilin da kisa, au zulmin ko zalunci, au gairu zalika ko wani wannan.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ilaihi sabila. Wallahi an nas hajjul baiti, wato hajjul baiti ko hijjul baiti, hajjantar daki, lillahi saboda Allah, alal nasi yana kan mutane. Ai shi wannan hajjul baitin ko hijjul baiti wajibin, wajibi ne alal nasi akan mutane, bi kasrul ha'i hijjul baiti, wa fatiha kuma hajjul baiti. Lugata lugga biyu ce fi masdar hajji, a masdarin hajja, bi ma'ana qasdu, wato bi ma'ana ƙasa da kenan, ma'ana wato ya nufa, ko kuma bi ma'ana qasdu ko kuma nufi. Wa yubdal, ana musanyo shi minan nasi daga wato annasi da yake cewa alan nasi kenan, zai zama badali daga annasi din. To wannan hajjantar ɗaki wato ya wajaba akan mutane, amma fa minista da ilaihi sabila, wanda ya samu iko na tafarki zuwa gare shi, an ya samu ɗariƙan wato tafarki. Fassarahu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara sabilan ɗin nan bizadi, shi mai tafiya idan yana da guziri, warrahilati, da kuma wato abun hawa. Rawahu al-hakim, Hakim ne ya rawaito shi, wa gairuhu, da wannan sa, wato akan cewa abin da ake nufi da asabilu to shine a samu cikakken guziri, a samu kuma abin da za a hau aje, abin da za a hau kuma ya zama lafiyayye, kuma hanyar ta zama wato amintacciya, ba za a bijira da wani haɗari akan hanyar ba.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Wanda duk ya kafirce billahi da Allah, aw bima faradahu, ko da abin da Allah ya fardanta shi shi bai yadda ba, min hajjin daga hajji, fa inna Allah ganiyun, Allah mawadashi ne, anil alamin daga gaburan talikai, ma'ana al-insu wal jinnu wal mala'ikatu, Allah duk ya wadata gaburan su, mutane da aljanu da mala'iku, kuma ya wadatu gaburan wato ibad bautar su.
Ko ba su yi bautar ba, ba za su cuce shi da komai ba. Idan kuma suka yi bautar ba za su amfane shi da komai ba. In suka yi bautar kansu za su amfana da ita, amma ba Allah ba.
ومن حج ولن يرفث ولن يسرف
Wanda ya haji bai rafa su ba, bai kuma fasikanci ba,
رجع من ذنوبه كيوم ولدته
zai dawo daga zunubansa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi.
من حج مرة
Wanda ya haji marra ɗaya ya ba da farilla da take kansa.
فقد أدى فرضه. ومن حج ثانية فقد دايل ربه.
Wanda ya haji na biyu wato ya nemi, wato ya ba ubangijinsa bashi.
ومن حج ثالثة فقد حرم شعره وجسده من النار.
Wanda ya haji na uku to ya haramta wato jikinsa da wato gashinsa, ya haramta su daga shiga wuta.
وهذا البيت حجه جميع الأنبياء.
Wato hazal baitu, wannan baitin hajjahu jami'ul anbiya, dukkan annabawa sun hajjance shi.
إلا أربعة منهم.
Sai dai wato huɗu daga annabawa.
من آدم إلى محمد صلى الله عليه وسلم.
Tun daga Annabi Adam har zuwa wato bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما فيه النبي إلا وحج.
Ba wani annabi sai dai je haji.
إلا أربعة منهم.
Sai dai wato huɗu daga cikin su.
هود.
Annabi Hudu bai je ba.
وصالح.
Annabi Salihu ma bai je ba.
ولوط.
Annabi Lutu bai je ba.
وإدريس.
Annabi Idris ma bai je ba.
ما سواهم من الأنبياء والمرسلين
Amma wa'anda suka wanice su daga annabawa dukkansu sun je sun hajjanci wannan ɗaki.
كلهم حجوا هذا البيت. لو كان بيتا عاديا فقد
Da ya zama wato ɗaki ne kawai, wato na al'ada kawai, ɗaki ne kamar kowane ɗaki.
وتردد عليه الأنبياء
Wato annaba suka kai kawo a wajensa da mutane na gari tun daga farkon zamani har zuwa yanzu, da ya ishe shi zama mai albarka ne.
والصالحون من أول الدهر إلى يومنا هذا لكفاه بركة. لا سيما وهو بيت الله تبارك وتعالى.
Ballantana ma ya zama ɗaki ne wato ƙibla Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah ya kyau, to mu je.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله؟
To, kul ya ahlal kitabi, ka ce ya kuma abuta littafi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah, shine Alqur'ani? Manzo Allah an bashi Qur'ani ya zo da shi, amma ku ba ku yarda da shi ba, me dalili?
والله شهيد على ما تعملون.
Allah mai shaidawa ne a bisa abin da kuke aikata, zai saka muku a kansa.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء؟
Ya ku ka ce musu ya kuma abuta littafi, wato me isa kuke tsare wato man amana, duk wanda ya imani, kuke tsare shi ga biran wato tafarkin addinin Allah, ya bi takzibukum nabiyya, da sarrafan ku da annabi, wa kuntu wa katmu na atihi, da kuma ɓoye wato sufofinsa da yake littafin ku, tabtaguna wato wajen ai wato kuna neman wato tafarki wajen wato makarkaci, ai ma ilatan makarkaciya an alhaqi gaburan gaskiya, wa antum shuhada, ko kuma wa antum shuhada, ko kuma wato kuna shahidai, alimuna, wato malamai masana ne, bi anna dinal mardi, cewa wato addini abin yadda da shi a wajen Allah, wa Qayyim madaidaici, ko addinin Islam shine wato addinin musulunci, kama ki fi kitabikum, kuma yadda zo a cikin littafin ku.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba mai bari ba ne ga abin da kuke aikata min al-kufri ne daga kafirci, wa takzibi, da sarrafatar da manzo Allah. Wa inna ma yu'akhirukum, kare dai yana saurara muku, ila waqtikum, zuwa lokacin ku, li yujazi yakum, dan ya saka muku akan abin da kuka aikata. Wannan zala mai aya mai zuwa kuma ta sauka lamma marra ba'al Yahuda alal aus wal hazraj, yayin da shashin Yahuda suka shuɗe da Ausu da Hazraju, sai suka gani fa gazahu, wato wanda ya shuɗe ya gansu, sai wato sa wato hulɗarsu da ya ga wato soyayyar da take tsakaninsu sai ya bakanta masa rai. To shikenan sai ya tsaya da sai ya riƙa tuna musu bima kana bainahum, da abin da yake tsakaninsu min fil jahiliyyah, jahiliya, min al fitani, na daga fitintunu. To da ya motso musu wannan fasa shajaru, to shikenan sai suka shiga kuma faɗa tsakaninsu da wato maganganu baƙaƙe da kuma wato rigingimu. Wa kadu yaktatiluna, ya kusata su shiga su faɗa su yaƙi junansu. To shikenan sai Allah ya saukar da wannan aya.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Ya ku wanda kuka yi imani, Idan kuka bi jama'a min allazina utul kitaba, daga wanda aka ba wa littafi, ya ruddu ku, za su juyo su dawo da ku ba da imanin ku, bayan imanin ku, su mai da ku ke kafiri na, wato ku zama wato kafirai.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Ayatullahi wa fikum rasuluhu. To yaya za ku kafirce, ya za ku komo kafirai? Wannan istifhami ne na ban mamaki, wato bihun da kuma ursawa. Ya za ku koma kafirci wa antum tutla alaikum wa ayatullahi, ku kuma gashi ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma manzon Allah yana cikin ku.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Qad hudiya mustaqim. Wanda ya riko da igiyar Allah, faqad hudiya, hakika wannan an shirye shi zuwa tafarki madaidaici.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Ka tuƙe ya ku wanda kuka yi imani, ku tsoraci Allah hakikanin tsoronsa. Ai bi an yi da'a shine a bi shi, fala yusa, kar a saba masa. Wai wato wayu shukara, kuma a gode masa, fala yukfara, kar a butulce masa. Wai zukara, a riƙa wato tuna shi, fala yusa, kar a manta shi. Faqalu, sai sahabbai suka ce, ya rasulullah, ya manzo Allah, wa man yaqwa ala hadha, wa yake da ƙarfin da zai iya yin wannan abin da aka faɗa? To fa nusika, sai aka shafa wannan wato ayat qawli ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, fattaqullaha mastata'tum.
نعم. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Muslimun kan wato kakku mutu sai kuna musulmai, ai muwahhiduna, kuna masu kadaita Allah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Jami'an wala tafarraqu, wato ku riƙe igiyar Allah, ku riƙe igiyar Allah, ai dinahu shine addinin sa, ku riƙe shi jami'an baki ɗayan ku, wala tafarraqu, kakku rarraba ba'da islam, bayan musulunci.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Bi ni'matihi ikhwana. Kuma ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, wato ni'ima da Allah ya yi muku ya ku Ausu da Khazraju, yayin da kuka kasance kafin musulunci a ada a makiya juna, to fa allafa baina qulubikum, sai taro tsakanin zukatan ku bil islam da musulunci, fa asbahatu, sai kuka zama kuma ihwanan, yan uwa bin ni'mati, da ni'imar musulunci, kuka zama yan uwa fi dini, a cikin addini, wal wilayati, kuma da soyayya.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Kuma kun kasance ala shafa hufratin, bisa gefen rami, minan nari, na wuta, laysa bainakum wa bainal wuqu'i fiha, wato ba abin da yake tsakaninku da fadawa a cikin wannan ramin, illa an ta mutu, sai dai ku mutu ku fara kuna kafirai, kuna mutuwa kafirai za ku fara cikin ta. To fa an qazaku, sai wato musulunci ya ceto ku, kuma manzo Allah ya ceto ku min hada ka fada wannan ramin da imani da imani.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Lakum tahtadun. Ai kazalika, ai kamar yadda aka bayyana muku abin da aka ambata, haka nan Allah yake muku wato bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, ko ku wato kwa shiryu.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Wanda kun minkum ummatun, wato wata jama'a daga cikin su ta kasance yad'una, za su riƙa kira ila alkhairi, zuwa ga alkhairi, shine su riƙa kira zuwa ga musulunci, kuma su riƙa umarni da kyakkyawan aiki, kuma su riƙa hani wato ga mummunan wato aiki. Wa ula'ika
وأولئك هم المفلحون.
wa ula'ika, wancananka, adda'una, masu kira zuwa ga Allah, al'amiruna, wato masu umarni da kyakkyawan aiki, wannahu annahu, kuma masu hani ga mummunan aiki, humul muflihuna, su ne masu rabauta, ai alfa'izuna, wa'anda suka rabauta. Min ɗin nan littabi'id ta ba'ali ce, li anna ma zukira, a domin abin da aka ambata wato na kiran nan da wa'azin nan, to fardu kifayatin, farilla kifaya ce. La yalzamu kullal ummati, ba ya cewa dukkan al'umma kowa ya ce tashi wannan aikin. Idan wasu suka tashi suka yi, to sun ɗauke wa wasu. Wala yaliqu bi kulli ahadin, wato kuma kiran da yin wa'azi da umarni da kuma hani bai dace da kowane ɗaya daga cikin ku ba. Kal jahili, kama a samu jahili, in jahili ai ba zai dace ya wa'azi ba. Wakila wani ƙaunar aka ce za a dace, ai li takunu, ku san ku kasance ummatan, al'umma guda ɗaya.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Wala takunu kallazina tafarraqu, ko ku kasance kamar waɗanda suka rarraba, An dinihim, ga addinin su, wa talabu, suka yi saɓani a cikin sa, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, humul yahudu, su ne Yahudawa, wan nasara da nasara.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Azabun azim, wancanan ka azaba mai girma ta tabbata gare su.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Wata zuwar ranar da wato fusaku, wato wasu fusaku za su yi haske, wasu kuma su yi baki. Ai yawmul qiyamati, shine ranar alkiyama.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم.
Wato fa ammal ladzina taswaddat wujuhum, amma wa'inda wato fusakun su suka yi baki, wa humul kafirun, su ne kafirai, fa yulquna, za a jefa su fin nar, a cikin wuta. Wa yuqalu lahum, za a ce musu tawbihan, dan ursawa, a kafartu, shin kun kafirce, ba da imanikum, bayan imaninku, yawm akhzal misaqi, wato ranar wato ɗaukan alƙawari.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Takfuru, ku ɗanɗani azaba saboda wato kasancewa ku, saboda wato kafircin da kuka zama kuna yi.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Lahi khalidun, amma waɗanda wato fusakunsu suka yi haske, su ne muminai, alamu ja'alna minhum, fi rahmatullahi, suna cikin rahama Allah, ai jannati yi wato suna cikin wato aljannarsa, kun fiha khalidun, su masu dawama ne, fiha, a cikin ta.
تلك آيات الله
Wancanan ka ne su ne ayoyi, ai hazil ayatu, wannan ayoyi ayoyi ne na Allah.
نتلوها عليك بالحق.
Muna karanta maka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna karanta su gare ka bil haqqi, da gaskiya.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Lil alamin, Allah baya nufin zalunci ga talikai, bi an ya akuzahum, shine ya kama su, bi gairi jurmin, ba tare da laifi ba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Amma wati wa ma fil ardi, dukkan abin da yake cikin sammai da duk abin da yake cikin ƙasa lillahi, na Allah ne, mulkan mallakarsa ne, wa halkan halittarsa ne, wa abidan bayinsa ne.
وإلى الله ترجع الأمور.
Turja'ul umur, dukkan al'amura zuwa ga Allah suke, kuma za a mai da su.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Khairu nasi anil munkari tu'minuna billah. Kuntum khayra ummatin, ku dai al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku dai kun kasance wato fiyayya al'umma, ku ne fiyayya al'umma wato a cikin ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, wacce aka fitar aka bayyana ta da nasu ga mutane, domin ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, watan hauna, kuma kuna hani anil munkar, ga bulan mummunan aiki, wa tu'minuna, kuna imani billahi, da Allah.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Da ma'abuta wato littafi, su ne da Yahudu da Nasara, da sun imani, lakanin imanu khairul lahum, da wani imani da suke da ya zama alheri gare su.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Su kuma minhumul mu'minuna, a cikin su akwai mu'minai, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu, Allah ya ji shi, wa ashabihi, da abokansa. Amma wa aksaruhum, mafi yawancin su, fasiqun, ai kafiruna, kafirai ne.
لن يضروكم إلا أذى.
Ba za su cutar da ku komai ba, ai Yahudu da Nasara, ai ba ya ku jama'an musulmi, ba za su cuce ku bishe da wani abu ba, illa azan, sai dai cutarwa, bil lisan, da harshe, min sabbin, da zagi, wa wa'idin, da narko.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار.
Wallo kuma da daba, in kuma suka yaƙe ku za su juya su ba da baya su gudu, munhazimi ne, suna wato karyayyu wanda aka karya.
ثم لا ينصرون.
Sannan ba za a taimake su ba, alaikum, akan ku, bal lakum an-nasru alaihim, wato taimako ya tabbata gare ku, alaihim, akan su.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
Min Allah wa hablin An saba musu wato wulaƙanci duk inda suka zo, duk inda wato su aka same su, zaka ga alamar wato kaskanci tare da su, ai su ma wujudu, duk inda aka same su, fala izza lahum, ba buwaya gare su, wala a ci samu, ba kuma kiyayuwa, wato illa sai dai yayi ka'inin su suna kasantattu ne bi hablin minallahi, wato daga wato alƙawari daga Allah, wa hablin minan nasu, da kuma alƙawari daga mutane, ayar mu'minin ne, wa huwa ahaduhum, shine alƙawarin su, ilaihim, zuwa gare su, bil amani, da aminci, ala da'il jizyati, bisa ba da jizya.
وباءوا بغضب من الله.
Min Allah, ai la ismata, ba ki yayi wa lahum, gare su, kai zalika, ban da wannan Sun koma bi gabadin da fushi min Allah daga Allah.
وضربت عليهم المسكنة.
An saba musu kuma wato talauci, an saba talauci alaihim gare su.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Ya To shikenan an saba musu kuma wato alamar talauci. Eh, wato duk inda suke wato za a ga wato alamar talauci tare da su. Zalika wancanan kuma bi annahum, ai saboda cewa su da ya Kano sun kasance ya furu bi ayatin Allah, suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annaba bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa kanu ya'tadun. Wannan takidi ne, zalika wancanan ka wato sun yi ne saboda wato saba wa Allah da suka yi, wa kanu kuma sun zama wai ataduna, suna shishigi, ayyata jawazun halal, suna tsallake halal ila haram zuwa ga haramu.
ليسوا سواء.
Ba su dai ma'abuta littafin nan Yahudu da Nasara ba su zama ɗaya ba, ai mustawiya ne, ba su zama wato a daidaito, ba su zama abu ɗaya ba.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Lillahi ana allahi wa hum yasjudun. Wato min ahlul kitabi ummatun, akwai wato wata jama'a daga ahlul kitab ma'abuta littafi, qa'imatun ai mustaqimatun madaidaiciya, sabitatun matabbaciya alal haqqi bisa gaskiya, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi, wa ashabihi da abokansa, yatluna ayatul lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-layli sa'o'in dare, ai fi sa'ati a cikin sa'o'insa, wa hum yasjuduna, kuma su suna sallah, ay salluna suna sallah halin hali ne.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات.
Yari'una fil khairat, suna umarni da kyakkyawan aiki kuma suna hani ga barin mummunan aiki kuma suna gaggawa cikin aikin alkhairi.
وأولئك من الصالحين.
Wancanan ka abin sifantawa da abin da aka faɗa ɗin nan suna daga cikin mutane na gari. Wa minhum man laysu kadhalika, a cikin su akwai waɗanda ba haka suke ba, wala su min salihin, ba su zama daga cikin mutane na gari ba.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه.
Baro dukkan abin da kuka aikata bitta'i taf'alu ayyuhal ummatu, ya ku al'umma, wal ya kuma ma yaf'alu, eh, al'ummatul qa'imatu kenan, duk abin da kuka aikata min khairin daga alkhairi, falan tukfaruhu, falan tukfaruhu, ay bil wajhayn, shi ba tukfaruhu ko yukfaruhu, ay ya'dimuhu, ay ya'dimu sababahu, ba su rasa sakamakon sa ba, bal yujazauna, bal tujazauna ko yujazauna, bal dai za a saka muku alaihi a kansa ko kuma a saka musu alaihi a kansa.
والله عليم بالمتقين.
Bil muttaqin, Allah masani ne da masu tsoronsa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Wala auladuhum min Allah shay'a. Duka dai wanda suka kafirce, to lan tugni anhum amwaluhum, dukiyarsu, wala auladuhum, wala ƴaƴansu ba za su wadatar da su, ba za su kare musu shay'an wani abu ba, anhum gaburan su, wato min Allah daga wato azaba Allah. Wa hasahuma bi zikri, Allah ya keɓanci wannan biyan da ambato da ya ce lan tugni anhum amwaluhum wala auladuhum, dukiya da 'ya'ya ya keɓance su da ambato, da annal insana, saboda cewa mutum wato ya dafa an nafsihi taratan fida'il mali, wani lokacin yana ijewa kansa musibu da fansar kuɗi, wa taratan wani lokaci kuma bil isti'anati da taimakon kansa bil auladi da 'ya'yansa.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Hum fiha khalidun. Wancanan ka su ne wato 'yan wuta, su kuma masu dawwama ne a cikin ta.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته.
Duniya na To shi kenan wato masallu ma yin fiƙuna, sifar irin abin da wato suke cewa su kafirai fi hazila hayati duniya, a cikin wannan rayuwar duniya, abin da suke cewa fi adawatin nabi, cikin wato gaba da annabi sallallahu alaihi wasallama, eh, au sadaqatin ko kuma sadaka wa nahwu ya da makamancinta, to kan musadirihin kamar iska ce fi hasirrun wanda zafi yake cikin ta, ai harrun zafi, au barrun ko kuma sanyi shadidin mai tsanani, asabat harsa qaumin, wato wannan iska ta samu wato shukan mutane zalamu an fi wanda suka zalunci kansu bil kufr da kafirci wal ma'asi da sabo, fa ahlakatu, wato sai ta halaka abu, falam yantafi bihi, ba su amfana da shi ba.
To fa kazalika nafaqatun, haka nan wato nafaqarsu da sadakar da suke yi zahibatun mai tafiya ne, la yantafi biya, ba za su amfana da ita ba.
وما ظلمهم الله.
Allah bai zalunce su ba bi da ya ina nafaqati mai tozalta wato nafaƙoƙin su.
ولكن أنفسهم يظلمون.
Kusahum yuzlimun, sai dai su kan su da kansu ne suka zalunci kawunan su bil kufr da kafirci almujibi mai wajabtawa da ya yi haga tozaltar ta.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Waddu ma anittum, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhizu bidanatan, kakku riki wato tsarkaka, wato abokai tsarkaka wanda kuka amince musu, tudliqunahu, za ku riƙa tsinkayar da su ala sirrikum bisa sirrinku, wato min dunikum ko ba bayan ku, ai gairukum wannan ku min Yahudi daga Yahuda wal munafiqina da munafiqai, la yalunakum wato ba sa, wato la yalunakum habala, ai ba sa takaita muku wato banna, ai nusiba bi nasr hafi, ai la yaksiruna, ba sa takaita lakum gare ku fil fasada a cikin banna. Waddu ai tamanna sun yi burin ma anittu abin da wato zai zama ya bata muku, ai wato sun yi burin wato ana takum wato wahala ku hu shiddatu darri shine tsananin cuta.
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Wa tabbatatil bagda wa haqiqa wato kiyayya ta bayyana, wato ai al'adawatu kiyayya lakum gare ku min afwahihim daga bakin su, bil waqi'ati da wato afka wato da afka wato afka ku cikin wato rigima tsakanin ku, hada wannan da wannan iko a cikin ku, wa itla'il mushrikin sun kayar da mushrikai ala sirrikum bisa sirrinku, wa ma fi suduruhum da kuma abin da wato zukatansu wato suke boyewa shi ma ya bayyana gare ku min adawati, wa ma tufi suduruhum abin da wato zukatansu suke wato boyewa min adawati daga adawa akbaru shine ma yafi girma.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ta wallahi hakika dai mun bayyana muku ayoyi ala adawatihim bisa wato kiyayya ku da suke yi, in kuntum ta'lamuna zalika, in dai kun kasance kun san zalika wannan, to fala tuwaluhum, kan ku zama kuna wato soyayya da su kuma kuna jibinceceniya da su.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله.
Yuhibbunakum kitabi kulli harfi ne na tambihi faɗakarwa. Antum ku ya ula'i ya ku wa'annan mu'minai, tuhibbunahum kuna son su bi qarabatihim saboda kusancin su minkum daga gare ku, wa sadaqatihim da kuma abokantakar su, wala yuhibbunakum amma su ba sa son ku, li mukhalafatikum saboda sabawa, li mukhalafatihim lakum saboda sabawa su gare ku fidina a cikin addini. Wa tu'minuna ku kuma mu'mine kuna imani bil kitab da littattafai kulli baki ɗayan sa, ai al-kutub littattafai kulli baki ɗayan ta, wala yu'minuna bi kitabikum amma su ba sa imani da littafin ku, ba su yadda da alqur'ani ba.
وإذا لقوكم قالوا آمنا.
Idan suka haɗu da ku sai su ce da ku amanna mun imani da abin da kuke kai.
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Wai za halau idan kuma suka kaɗaita sai su suka cin suna cizon wato ɗan yatsunsu, ai a tsarafar asabi wato gefen ɗan yatsunsu suna cizon su alaikum gare ku min ragaizi saboda wato tsananin fushi, lima ya rauna saboda abin da suke gani min itilafikum na daga wato abin da ke tsakaninku na soyayya juna. Wa yu'abbaru an shiddatil garbi ana wato ta'biri ga tsananin wato fushi bi addal anami da cizon ɗan yatsu majazan bisa majazi, illam yakun samma addun ko da wato cizon wato bai kasance ba canan ka.
قل موتوا بغيظكم.
To ka ce musu ku mutu da fushinku, ai abu wato ku sau wato ku wanzu alaihi akan wannan wato bakin cikin ilal mutu har zuwa mutuwa. Falan tarau ma yasurukum ba za ku ga abin da yake faranta muku ciki ba a wajen musulmi.
إن الله عليم بذات الصدور.
Sudur hakika dai Allah masani ne da abin da yake cikin wato zukata. Wa minhu ma yudmiruhu haula'i yana daga cikin Ubangiji ne abin da ya sani yake bayyana abin da waɗannan suke ɓoyewa a cikin zukatansu.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
Kun idan wani abu ya shafe ku, Ma'ana wato in wato wata wani alheri, ma'ana kuka samu alheri, wato ni'imatun ni'ima ga nasirin kamar nasara wa ganimatun da ganima ta su uhum, sai ga ta muna na musu, sai ta bakanta musu rai.
وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
In wani kuma abu marar daɗi ya same ku, ka hazimatu kamar karewar yaƙi wa jadbin da fari, sai ga suna farin ciki da wannan abin da ya same ku. Wal jumlatu wa jumlatu shar'i muttasilatun bi shar'i, muttasilatun bi shar'i, muttasilatun bi shar'i qablu, wato duk wato abin da ya same ku sai su suna wato farin ciki da shi. Ma bainahum, abin da yake tsakanin su itiradin itiradi ne. Wal ma'ana dai annahu su dai mutanahuna masu isa mutuƙa ne fi adawa cikin wato kiyayya da ku. Falima tuwalunahu, me yasa za ku riƙa soyayya da su? Wa tutanibuhum, ku nisance su.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
In kuka yi haƙuri ala azahum bisa cutar su, wa tattaqullaha, kuka ji tsoron Allah fi muwalatihim cikin wato hulɗa da su, wa gairi da waninta, la yadurrukum shay'an, wato wannan ba zai cutar da ku, wato la yadurrukum kaiduhum, makircin su ba zai cutar da ku shay'an wani abu ba.
إن الله بما يعملون محيط.
Inna Allah, haqiqa Allah muhidu, wato mai kewayewa ne a ilminsa da abin da suke aikatawa, ai alimin masani ne, fa jazihim zai saka musu bihi da shi.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Muqayyid lil qital waskur, ka tuna ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iz gadauta wato min ahlika, yayin da wato gadauta wato ka tafi daga wajen iyalin kai sammako ka bar iyalin ka min al-madina daga Madina, tubawwi'ul mu'minina, wanda kai kana saukar da mu'minai maƙa'ida wuraren wato tsaya, ai marakiza wuraren da wato kakkafa su, wanda yake funa za su tsaya fiya a cikin talil qital saboda yaƙi.
والله سميع عليم.
Allah mai ji ne li aqwalikum wa zantuka ku, alimun masani ne kuma da halayenku. Wa huwa yawm Uhud, shine ranar yaƙin Uhud. Haraji sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya fita da alfin da mutum 1000, au illa 50, ko kuma dubu ba mutum 50, au illa 50 rajulan, ko kuma wato mutum 1000 ba wato mutum 50. Wal mushrikuna, su kuma mushrikai sun zo salatu alafin su 3000. To wannan zala manzon Allah sai ya shiga, sai ya sauka bishi'ibi a wani zaza, wato yau musabti ranar wato Asabar, sabi'u Shawwal, 7 ga watan Shawwal, sanata salasin, shekara ta uku daga hijira, min al-hijra daga hijira. Wajen Allah zaharahu, manzon Allah ya sanya bayan sansaninsa, ya sanya kai bayansa wa askarahu da sansaninsa ila Uhud zuwa ga Uhud. Wa sawwasu kuma ya daidaita wato sahu sahunsu. Wa ajlasa jayshan min rumati, kuma ya tsayar da ko kuma ya zaunar da wato runduna min rumati daga maharba. Wa ammara alaihim Abdullahi bin Jubair, ya sarautar musu da Abdullahi bin Jubair, ya ce shine shugaban su. Ya zaunar da su bisabhil jabali, wato a gindin wato dutse, wato wanda yana nan ma har yanzu ana ce masa Jabalur Ruma a nan wato Uhudu. Wa qala, manzo Allah ya ce da su inda hu annabin nubli, wato ku mana yayyafi da wato kibiyoyi, la ya tuna wato min wara'ina, kar ku bari su zo mana daga bayan mu, wala tabrahu, kar ku ba kuma nan inda na tsayar da ku, gulibna an rinjaye mu, au nasarna, ko kuma mun yi nasara, eh kama kar ku ban nan, eh to zamat.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا.
In tafsala, wato is ɗin nan batuli min is qablahu, yayin da wato jama'a wata jama'a minku daga cikin ku, ai su ne Banu Salamata wa Banu Harisa da Banu Harisata, su ne jinahal askari, wato ɓangare biyu fuka-fukan wato wannan rundunar, yayin da wato suka yi wato himma suka yi niyya an tafshala, ai tajmina ku ji tsoro an likita daga baran yaƙi, wa tarji'a ku koma. Lamma raja Abdullahi bin Ubay, yayin da Abdullahi dan Ubay dan Salul da yake munafiki wato ya koma, an taho yaƙi ya janye mutanensa ya koma, wato ya koma gida, wato wa ashabu da sahabbansa. Wa qala, sai shi alama na kutulu anfusana, sab akan me za mu je mu kashe kawunan mu, eh wa auladana da ƴaƴanmu. Wa qala wato li Abi Jabir Sulami, kuma ya ce da Abi Jabir Sulami alqa'il lahu, wato wanda wato yake Musa yake yayi magana lahu gare shi yana cewa an shudukumullah, ina muku magiya da Allah fi nabiyikum a cikin annabinku, wa anfusikum da kawunanku, yake cewa launa alamu qitalan, Da mun san mun iya yaƙi lattaba na ku, da mun bi ku. To shikenan, fasabbata hummal Allah, sai Allah ya tabbatar da su, su ba su tafi ba, walam yansarifa, ba su juya sun tafi ba saboda wannan wato hudubar da shi Ubay bin Salul ya yi musu, sai Allah ya tabbatar da su, su ba su gudu sun bi bayansa ba. Wallahu
والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
kalil mu'minun, Allah shine majibancin su, ai Nasiru ma mai taimakon su. Wa alallahi falyatawakkal mu'minun, su dogara ga Allah, ai li yasqu bihi, su aminta da shi, duna gairihi, ba wannan sa ba. Wanda zala mai aya mai zuwa ta sauka lamma huzimu, yayin da wato yaƙi ya karye musu, tazkiran lahum, dan tunawa gare su, bin ni'matillahi, da ni'imar da Allah ya musu a Badar.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Mu azalla, haƙiƙa wato Allah ya taimake ku a yaƙin Badar. Shi Badar mawdu'in bigire ne bainan Makka, tsakanin Makka wal Madina, da Madina. Wa antum, ku a lokacin, azillatu, kuna kaɗan, ai bi illatil adadi, da kaɗan ɗin adadi, wasu lahi, da kuma rashin wato makaman yaƙi. Fattakullah.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Ku ji tsoron Allah, in kuka ji tsoron sa hakika fa gode wa ni'imomin sa.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Alafin zalin. To shikenan, ka tuna yayin da wato kake faɗa wa muminai, kana wato yi musu tu'idum, kana musu alƙawari tadminan, dan nutsa, dan wato samun nutsuwa a zukatansu. Alan yakfiyakum, bai ishe ku ba, an yi middakum rabbukum, ubangijin ku ya taimake ku, bisa lasata alafin, da 3,000, minal mala'ikati, wato daga mala'iku, manzali na ababen saukarwa.
بل إن تصبروا وتتقوا وياتوكم من فوركم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Mala'ikati musawwimin. To da farko kaga ce salasata alafin munzalina, bi tafifi wa tashdidi. Bala, wato lamarin haka yake, ya fi ku zalika, wannan ya isan muku. Wa fil anfali, a cikin suratul anfali kuma Allah cewa bi alfin, da dubu, li'annahu amaddahum awwalan biha, dan cewa shi Ubangiji ya yi musu madadi da wato ita wannan dubun da farkon yaƙin. Sun masarar salasatan, sannan sai suka zama wato 3,000. Sun masarar hamsatan, sannan sai kuma suka zama mala'iku 5,000, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce. To ya ce haka ne, in tasbiru, in kuka yi haƙuri, ala liqa'il aduwi, bisa haɗuwa da wato abokin gaba, wa tattaqullaha, kuka ji tsoron Allah, fil mukhalafati, a cikin sabawa, wa yatukumul mushrikun, mushrikai kuma suka zo muku, min fawrihim wa ay waqtin, a lokacin su, to haza, ku kusan wannan, yamdikum rabbukum, ubangijin ku zai taimake ku, bi khamsati alafin min al mala'ikati, 5,000 daga mala'iku, musawwimina, wa'anda suke aka yi musu alama, bi kasril wawi musawwimina, wa fatiha ko musawwimina, ay muallimina, wa'anda suke wato aka yi musu alama. Wa qad sabaru, haqiqa musulmai dai sun yi haƙuri, wa anzalallahu wa'adahum, kuma Allah ya zartar da alƙawarin da ya musu, bi an qatalat ahumul mala'ikatu, shine wato mala'iku suka yi yaƙi tare da musulmi. Su ma mala'ikun sun zo ala khailin, bisa dawaki, bulkin danda, alaihim ama'imu, akwai wato rauna a kansu, a sufurin wato ya'ani aubirin ko farare, arsaluwa, sun naɗa wato raunin, sun saki gefen bayan aktafin, tsakanin kafaɗinsu, suka naɗe, suka sako shi haka tsakanin kafaɗinsu. Aha, ma ta'alahu.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Wa ma ta'alahu Allah, ai wannan madadin da kuka samu Allah bai sanya shi ba sai dai albishir gare ku, bin nasr, wato da taimako, wanda tatma'inna qulubukum, kuma dan zukatan ku kuma ta samu nutsuwa, bihi, da shi. Fala tajza'u, kar ta gajan haƙuri, min kasratul aduwi, saboda ganin wato yawan abokin gaba, wa qillatukum, da kuma ƙarancin ku.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Illa min indillahi. Ke nasara ba ta zama ba sai daga wajen Allah mabuwayi kuma mai hikima. Yutihi, yana ba da shi ga manyan sha wanda ya so, wa laysa bi kasratul jundi. Nasara ba da yawan runduna ba ce, Allah shi ke kawo nasara.
وفي الحقيقة النصر لا يأتي إلا من عند الله.
Na'am.
وفي الحقيقة النصر لا يأتي إلا من عند الله تبارك وتعالى.
To a Cikin haƙiƙa wato taimako baya zuwa sai daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
ليس بالملائكة.
Na'am.
ليس بالملائكة.
Ba da mala'iku aka samu nasara ba, Allah ne ya kawo nasara.
بل من الله تبارك وتعالى.
Bari dai daga Allah Tabaraka wa ta'ala aka samu nasarar.
النصر لا يأتي إلا من عند الله.
Wato nasara ba ta zuwa sai daga wajen Allah.
فلا تجد في القرآن كلمة النصر إلا والنصر من عند الله.
Ba za ka samu kalmar nasru a cikin Alkur'ani ba sai dai ka same ta cewa man nasru illa min indillahi.
حتى يعرف العبد أن لا ناصر إلا الله.
Har dai bawa ya san cewa ba mai taimako sai Allah.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
In Allah ya taimake ku ba wanda zai rinjaye ku.
نصر من الله وفتح قريب.
Nasara daga Allah da buɗi wanda yake makusanci.
إذا جاء نصر الله
Idan wato nasara Allah ta zo, to duk dai wannan wato mahallin shahidi ne, nasara ta Allah ce gaba ɗaya.
لا تجد النصر لا تجد النصر الحقيقي إلا وهو مع الله.
Ba za ka samu nasara ta haƙiƙa ba sai dai wannan nasara tana tare da Allah.
ولينصرن الله من ينصره.
Wato Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa.
إن تنصر الله ينصركم.
In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku.
لا ناصر إلا الله.
Ba mai taimako sai Allah.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wato ba wato taimako sai daga wajen Allah mabuwayi mai hikima. Alhamdulillah, to mu karasa.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Liya kasir liya qata dan ya yanki. Wannan muta'alliki ne wato da ya ce ma wan nasru da an-nasru shine liya qata shine wato ya ta'allaka da an-nasr din can na baya. Ai liya qata ɗin nan ma'anarsa liya halika tarafan, dan ya halakar da wani yanki min allazina kafaru daga wanda suka yi imani, a daga wanda kai suka kafirce, bil qatl da kisa, wal asr da riba cewa, aw ya kabitahum ko kuma wato kaskantar da su bil hazimati da karyewar yaƙi, bayan qalibu sai su koma kha'ibina suna tababu, lam yanalu ma ramuhu, ba su samu abin da suka nufe shi ba. Wannan zala wato kuma sai wannan aya mai zuwa ta sauka lamma kusira rubaiyatu sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka karya haƙorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shujja wajhuhu, aka wato fasa wato goshinsa, aka yi masa rauni a goshi yau Uhudin, a ranar yaƙin Uhud. Wa qala, sai manzo Allah ce kaifa yaflahu qaumun, yaya mutane za su rabauta, hadabu wajha nabiyihim biddami, da suka kwaba fuskar annabinsu da jini, to ya wa'annan za su samu rabo? Ba za su samu ba. Laysa laka al'amru.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Innahum zalimun. Laysa laka min al-amri shay'un, babu wani abu gare ka min al-amri daga wannan lamari, bal al-amru lillahi, da duk lamari na Allah ne. Fasbir, kai haƙuri. Au ɗin nan bi ma'ana ila, kai haƙuri ila an yatuba alaihi, har zuwa Ubangiji ka tuban su bil islam da musulunci, au yu'azzibuhum ko kuma ya musu azaba, fa innahum zalimuna, in azaba ta zo kansu to hakika su sun zama azzalimai, ai bil kufri da kafirci.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Duk sha'u wa yu'azibu man yasha. Wato ma abin da duk yake cikin sammai da ƙasa duk lillahi na Allah ne, mulkan mallakarsa ne, halkan halittarsa ne, abidan bayansa ne. Ya gafiru yana gafara ga wanda iso almaghfira ta gafara da gare shi, wa yu'azzibu kuma yana azabtar da man yasha'u ta'zibahu, wanda yaso ya masa azaba.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne da auliyaihi ga masoyansa, rahimu kuma mai jin kai ne da ahli da'atihi da mazuwabinsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Ba ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ci riba, kar ku ci riba a tsafan abin wato riban ya mu'a a fatan abar riba bi alifin wato duniha wa duniha ko mudha'afatan ko kuma mudha'afatan, in ka cire alifin bi an tazidu shine ku ƙara fil mali a cikin dukiya inda hululul ajili, yayin saukar ajalin da za a mai da dukiyar, wato akhiru dalaba kuma sai ku jinkirta neman. Wato ita dai riba, wato ita riba, wato akwai riba, wato riba ta ziyada ta ƙari, akwai kuma riban nasi'a ko ta ƙari da kuma riban nasi'a, wanda ina jin kwanakin baya mun ɗan bayani a kansu kaɗan. Kaga riba, akwai ribar fadl ko ribar fadl ko ribar fadl, riba ta ƙari, ka gani ta haramta cikin ƙarfe in ta hadan nau'u ko La in ikhtalafa. Idan aka samu ittihadin nau'i to ta haramta, ba za a yi ƙari ba. Shi ne muka kawo misali cewa kamar ka zo da ₦10 ka ba wa mutum ya maka canji. Amma naira 5, naira 9 zai baka, zai ɗau ɗaya domin wannan canjin. To kaga wannan riba ce, haramun ce, ribar fadli ce, to kaga haramun ce. Ko kuma ka zo ka ɗauki kuɗi ka ba mutum bashi, ku yi da shi, gobe zai kawo, in ya kai jibi, kamar ka ba shi ₦100, in ya kai jibi ya zama 110, in ya kai gata ya zama 120. Duk sanda kwana ya ƙaru to kuɗi ya, wato ma'ana riba ta kuma ƙaruwa. To wannan kaga duk haramun ne. Eh, duk haramun ce. Kaga wannan riba ce ta jinkiri. Eh, domin jinkirta wato bashin ya kawo ƙarin kuɗi a kai. Eh, to babi ne wanda yake mai faɗi, malamai an yi rubutu da yawa. Ita kuma riba tana shiga cikin wato kuɗi, tana shiga cikin abinci, tana shiga cikin mu'amaloli. To ba a ce akwai, ba a rawaito wani abu da Allah ya ce zai yaƙi da shi ba irin riba. Eh, ya ce duk wanda yake riba ya san to da shi yake yaƙi. Eh, saboda riba, babban musifar riba, to babban musifar ta shine tana shafe albarka kuɗin da riba ta shiga ciki. Eh, kakka ga cewa wai ka ba da rancen ₦100 an da maka da 10, ka ga wannan 10 ƙari ce. A ba ƙari ba ce. Wannan 10 da ta shigo masifa ce. Eh, za ta kwashe albarkar kuɗin. To saboda haka ba ƙaramar illa ba ce, shi yasa maƙiya musulunci suka shigo da riba kala-kala, suka kawo ta ƙasashe, wato kuma ƙasashen musulmi ga su nan ba dai wani kataɓus a kai. Wato bankunan ma musulunci in an buɗe sai ka, in an kwana biyu sai ka ga to me suke gudanarwa na musulunci, na ƙa'idodin musulunci. Sai ka ga to me ake na ƙa'idodin musulunci a ciki. Yanzu duk wani banki in ka kai, dama ai yadda yanzu ka je banki kana son kai hulɗa, to da farko sai a ce to za a baka 10% ko 20% ko 30% na adadin kuɗinka. Ta yi ma a lokacin kan ka tafi ma a ware 30% ɗin a baka kafin ma a yi hulɗar. To illar da take cikin wannan, shi in za a yi hulɗa, ai hulɗa tana ɗaukan abu guda biyu ne, ko ta samu riba ko ta samu asara. To yadda a shari'ar musulunci, yadda in an samu riba za ka samu kasanka idan hanyar da aka bi ingantacciya ce, to haka ma fa an asara kai ma akwai nau'in da za ka ɗauka. Amma ba a ce da asara da riba kai kana sama ba. Wannan ba ƙa'ida ce ta addinin musulunci ba. Sannan kuma ka kai kuɗin ka za a baka riba, me aka yi da kuɗin? Wane ciniki aka yi da su? Ta yiwu gidan giya aka ba wa. A je a ba gidan giya ya hulɗa da kuɗin ka kai musulmi. Bayan ribar kuma gashi cinikin giya aka yi da kuɗin ka. To shi yasa abubuwa ne ga su nan dai, yanzu dai ana dai hulɗa da banki saboda ba yadda za a yi. Eh, ai ba yadda za a yi. Ai larura ce. Kawai shi yasa sai a haƙura. Kuma Allah ya san ba yadda za mu yi. Eh, shikenan. Tunda ya san ba yadda za mu yi, shikenan.
Kamar aiki shi malamin Kamar aiki a banki larura ce.
Na'am? Wani aiki?
Aiki kamar a banki, kamar ma'aikacin.
Ai duk larura ce. Duk larura ce mana. In baka yi ba ina wani aiki yake? Ai babu. Allah mana magani. Bismillah. To shikenan, wato wattaqullaha.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku tsoraci Allah bi tarki da barin riba, la'allakum tuflihuna. In kuka bar riba kuka tsoraci Allah, to za ku samu wato babban rabo.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Ku ji tsoron annara wuta wacce aka tanade ta likafirin da kafirai, ku ji tsoron ta an tu'azzabu, ka ai muku azaba biha da ita.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Lakum turhamun. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, la'allakum turhamun. In kun bi Allah, kun bi manzon Allah, to hakika za a ji kanku, za ku samu rahama Ubangiji. Dan dama ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Eh, ka ga nan a nan ma Allah ya gwama bin sa da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To idan kuka bi manzo Allah, kun bi Allah, domin manzo Allah abin da yake zuwa da shi shine abin da Allah ya aiko shi da shi. Eh, so in kuka bi su shikenan za ku samu babban rabo, za ku shiga cikin rahama. Alhamdulillah. Salatul Fati uku.
Salatul Fatiha uku.